Baby Zuma, kashi na 29. Gani ta ce, "Kin ga yarinyar ta, miƙo min carbin nan kusa da ke." Nada ta ɗauki carbi ta miƙa ma Granny. Arif ya san za ta iya tsula mishi kuwa, da sauri ya miƙe yana, "Wato ke muguwa, har da miƙa mata ko?" Nada dai bata ce komai ba, ta kau da kai. Arif ya fice a ɗakin Granny tun kafin ta zuba mishi, bai san me ya kawo shi ɗakin ba. Siriri tsaki ya ja sannan ya bar gurin gaba ɗaya ya nufi parking lot. Bodyguard ne suka zo da sauri za su buɗe mishi mota, ya ɗaga musu hannu alamun baya buƙata. Ya shiga ya ja mota ya bar gidan. Nada bata bar part ɗin Granny ba sai bayan sallan isha'i. Da yake sun ɗan yi hira kaɗan da Granny. Nada ta saki jiki da ita kuma ta ci abinci sosai ba laifi. Sannan ta yi ma Granny sai safe ta fito daga part ɗin. Tana shiga falon ta sa'a kuwa ba kowa a falon, don daman tsoron ta kar ta haɗu da Ammi. Don ita yanzu tsoro ma take bata. Har ta fara haurawa upstairs ta ji an ce, "Ke, daga gidan uban wa kike, ko kin ji yawon karuwancin naki ne?" Nada shiru tai ta kasa cewa komai. Ami ta daka mata tsawa. "Ke, dan ubanki ba da ke nike magana ba, ko ni sa'ar ki ne? Ina miki magana zaki banza da ni?" Nada murya na rawa ta ce, "Ki yi haƙuri, ina part ɗin Granny ne." Ami ba tare da ta ce mata komai ba ta bar wajen. Nada ganin Ami ta bar wajen ya sa ta tafi da gudu ta faɗa ɗakin ba tare da ta lura ba. Ta ji ta bangaje mutum, tsorata ta yi ta zaro manyan idanunta za ta ƙwara ihu, da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki. Arif ne daman ya ji ta shiru ya tashi don ya je ya taho da ita, sai ga ta kuma. Arif ce, "Ke matsoraciyar ina ne?" Wani ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ƙwace jikinta a nashi. Ba tare da ta ce mishi komai ba ta bar wajen ta shiga ɗakinta. Komawa ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Shi gaba ɗaya tsakanin jiya da yau ya kasa gane me ke damun shi. Tashi ya shiga bedroom ɗinta, ita kuma lokacin tana cire rigar jikinta za ta shiga wanka. Kau da kai ya ce, "Ke, idan kin gama ki same ni a falo." Yana faɗin haka ya fita a ɗakin. Taɓa baki ta sannan ta shigewar ta toilet. Bata ɗau lokaci ba ta fito ta gyara jikinta ta feshe shi da turaruka, sannan ta saka wata ƙaramar riga ce sai ƙaramin wandon shi na bacci. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba. Da kamar ba za ta je ba, ta san halin shi ya sa ta zumbula hijabi da yake har ƙasa ta fito falo. A kan three-seater ta gan shi yana zaune yana kallon TV. A hankali ta ƙarasa inda yake ta ce, "Gani." Ɗago da kanshi ya kalle ta ce, "Ina za ki ce?" Da mamaki ta kalle shi cikin ido, da sauri ta kau da fuskanta a nashi saboda yadda ya mata kwarjini. Sannan ta ce, "Ni fa ba inda za ni, ba ka ce na zo ba? Kuma kana tambaya ta ina za ni?" Arif ce, "Na ga kin saka hijabi ne sai ka ce wacce za ta je masallaci." Bata ce mishi komai ba, kawai ta kau da kai. Nisa ya ce, "Ki cire wannan hijabin." Na ta ce, "A'a, ba zan cire ba gaskiya." Kallon ta ya haɗa fuska ce, "Ni sa'anki ne ina magana kina ce min a'a?" Nada ta turo baki ta ce, "Na ga fa kayan bacci ne kawai a jikina shi yasa. Haka kawai sai ka kama cire hijabi, sanyi ake ai." Arif da mamaki ya ɗago ya kalle ta ce, "Lallai ma. Mazan banza nawa suka ganki ba kaya, ni da nake halak ɗinki mijinki shine zaki zo kina wani ɓoye-ɓoyen banza, me zan gani to? Kuma ki cire wannan hijabin tun kafin ranki ya ɓaci a gurin nan." Nada ba ta son waɗannan kalaman da yake mata, cikin sanyin jiki ta cire hijab ɗin, ba don tana jin kunyar shigar ba ce, kawai ba ta son ya yi mata rainin wayo ne shi sa ta saka hijab ɗin. Kallon ta yi from head to toe, gashinta ta tufke shi a tsakiya kamar 'yar tsana, ya mata kyau sosai, gashi gaban gashinta ya kwanta lif-lif a fuskarta. Yar baby face ɗinta ya ƙara kyau, ƙaramin bakinta sai shining yake, ka ɗauka ta sa jan baki ne yanda yayi pink sosai. Rigar jikinta ya bi da kallo, daman mai button ne a gaba. Kallon da shape ɗin breast ɗinta yana kallon tsayayyen breast ɗinta yanda suka yi kyau a rigar, ba ƙaramin tsole mishi ido suka yi ba. Hips ɗinta ya kalla ya ga yadda suka ciko a ƙaramin wandon da ta sanya mai haɗe da rigar, duk da ba ƙiba ne da ita ba, amma akwai hips mai ɗaukan hankali. Fararen cinyoyinta ya zuba ma ido yana lumshe idon shi. Nada ganin yadda ya zuba ma jikinta ido kawai ta kau da kai. Ta yi kaman bata san yana yi ba, tana mamakin yadda yake kallon jikinta. Yadda ka san yana neman wani abu da ya ɓata a jikinta. Wani ɓoye ajiyar zuciya sauke sannan ya kalle ta cikin cool voice ɗin shi ya ce, "I need coffee."
Nadra yi ta yi kamar bata ji shi ba, tana wasa da jelar gashinta da ya biyo bayan ta ƙugunta. Ganin ashe abin da zai ce kenan ya tsaya yana raina ma kanshi hankali. Arif ya san ta ji shi, a hankali ya sa hannun shi ya janyo ta jikin shi ta faɗa kan lallausar cinyar shi ta zauna. Zara ido ta tana ƙoƙarin tashi a jikin shi ɗin. Ya ƙara matsa hannunta, zuba mata idanun shi waɗanda suka Canza kala zuwa launin jajazur. Ya ce, "Me yasa kika raina ni ne? Ina miki magana kika yi banza da ni, ni sa'anki ne?" Ɗago da kai ta yi ta kalle shi za ta yi magana, ganin yadda idanun shi suka sauya kala ya sa ta kasa ba shi amsa, ta yi ƙasa da kanta kawai. Arif a hankali ya ƙara matso da fuskan shi zuwa na Nadra. Da sauri ta kau da kai gefe. Sai jin saukar numfashin shi ta ji a wuyanta yana sansana wuyanta. Da sauri ta miƙe, ji ta ya maida ta kan cinyar shi yadda ba za ta iya tashi ba. Ya ɗaura hannun shi a saman ƙugunta yana matsawa da murza a hankali. Rintsa idanu ta yi lokacin da ta ji kanshi a kan breast ɗinta yana cusa kanshi yana shaƙar daddaɗan ƙamshin da ke fitowa a wurin. Nadra kasa ƙwaƙƙwaran motsi ta yi. Tana jin yadda yake fitar da zazzafan numfashi a kan ƙirjinta. Ji ta ya juyar da ita ya kwantar da ita a kan kujera, ƙoƙarin tashi ta yi saurin danne ta da ƙirjin shi, ya kai hannun shi wuyanta yana hura mata iska mai ɗumi da daɗi. Sannan ya kai bakin shi kan lips ɗinta ya fara yawo da harshen shi akan lips ɗinta. Rintsa ido kawai Nadra ta yi, a hankali ya zura harshen shi a cikin bakinta.
Ya fara tsotsar lips ɗinta cike da ƙwarewa. Hannu ya sa ya ɓalla button ɗin gaban rigarta. Nadra kasa hana shi ta yi, tana jin yadda ya fara yawo da hannun shi a saman ƙirjinta yana matsa saman nipples ɗinta. Wani irin nishi Nadra ta saki don jikinta ya fara amsan saƙonnin shi da yake aika mata da shi. Hannun shi ɗaya ya sa ya fara matsa hips ɗinta, wani irin gigicewa yana ƙara tura harshen shi cikin bakinta. Wani irin cafka Nadra ta yi ma lips ɗin shi ta fara maida mishi da martani sosai. Take ta bashi hot kiss wanda yake ƙara rikita Arif. Arif bai sanya ƙara gigicewa ba, ya ƙara matsa mata ƙirjinta da hips ɗinta. Zara bakin shi a nata ya ɗaura a kan ɗinta yana lashewa yana tsotsar nipples ɗinta. Nadra ƙara tura mishi ƙirjinta ta saboda salon da yake mata ya ƙara haukata ta ita ma. Da sauri Nadra ta zame jikinta da ƙarfi tana son ta tashi, ƙara damƙe ta Arif yana sauke wahalallen numfashi. Sai da suka yi kusan 20 minutes a haka kowannensu yana sauke numfashi, sannan Arif ya ɗago da kanshi a wuyanta ya zuba ma fuskarta ido da idanuwanta da suke lumshewa kamar mai bacci. A hankali ya ce, "Nadra." Tunda take bata taɓa jin ya kira sunanta kuma bata taɓa tunanin ya san sunanta ba. Buɗe idonta ta yi ta ɗaura a kan nashi, da sauri ta yi ƙasa da idonta don idon shi kwarjini yake mata. Hannu ya sa ya shafo yalwataccen suman kanta wanda suka fara hargitsewa, sannan ya kuma cewa, "Faɗa min, maza nawa suka san ki a ƴa mace?" Nadra ko shiru ta yi don har ga Allah ita tambayar nauyi yake mata, asali ma ba ta son yana mata wannan tambaya.
"Amma me yasa kake min wannan tambayan to?" Ta faɗa a zuciyarta. Ji ta ya kwantar da kanshi a ƙirjinta yana sauke numfashi ya ce, "Na san kina tunanin me yasa nake miki wannan tambayan ko? Ni ma kaina ban san dalili ba. Haka kawai zuciyata take son sani. Dan Allah ki faɗa min. Idan ba haka ba zuciyata ba za ta samu natsuwa ba." Nadra baki ta buɗe za ta yi magana kawai tari ya zo mata ta ƙware. Da sauri ya miƙe ya je ɗauko mata ruwa a firij wanda bai yi sanyi sosai ba, ya ɗago ta daga kwanciyar da take fara bata. A hankali ta fara shan ruwan sai da ya ishe ta sannan ta kau da kanta ta sauke ajiyar zuciya. Nadra button ɗin riganta ta fara maida a hankali. Arif ya sa hannun shi ya ƙarasa maida mata. Bata hana shi ba har ya gama sannan ya kalle ta. Amma ita ba shi take kallo ba. Ya ce, "Ba za ki faɗa min ba?" Nadra a hankali ta ce, "Ni ma ban sani ba gaskiya." Kallonta ya ce, "Me kike nufi? Kina nufin baki san iya adadin mazan da suka kwanta da ke ba ko mene? Kenan suna da yawa." Yayi maganar lokacin ya ji shi yana ɓaci sosai. Nadra wasu hawaye ne suka zubo mata ta ce, "Eh, amma ba suna da yawa ba ne, kawai bana ƙirgawa ne." Arif miƙewa yayi ba tare da ya kuma ce mata komi ba ya bar wajen ya wuce bedroom ɗin shi. Nadra kuka ne ya zo mata, ta kifa kanta a kujera tana jin haushin tambayar da ya mata don ba ta son yana tuna mata da abin da ya wuce a gurinta. Arif yana cikin ɗakin shi. Direct bathroom ya wuce ya shiga ya cire kayan jikin shi duka ya wurgi da su ya shiga bahon wanka ya kunna a kanshi shower yana furzar da numfashi mai huci, ya rintsa idon shi yana faman shafa na shi da ta miƙe tana neman agaji. Sai da ya kusan one hour yana cikin bahon wanka yana tunane-tunane kala-kala daban-daban. Shi gaba ɗaya ya rasa me yasa yake jin wani bala'in kishinta a cikin zuciyar shi wanda tun da yake bai taɓa jin shi akan mace ba sai akan ta. Wanka ya sannan ya fito ɗaure da towel a jikin shi sai ƙaramin towel da yake tsane kanshi da shi. Nadra kuka ta sha har bacci ya ɗauke ta akan kujera wanda ita kanta bata san baccin ya ɗauke ta ba. Arif har ya gama shirin bacci zai ya kwanta kawai ji yana son ya sha kofi.
Ya fito falo, da mamaki ya ganta kwance inda ya barta, ko kallon inda take bai ƙara yi ba saboda a duk lokacin da zai kalle ta sai zuciyar shi ta harba. Kicin ya shiga ya haɗo kofi, ya zauna akan kujerar da ke kallon ta, sannan ya fara kurɓan kofi ɗin a hankali. Idon shi ya kasa haƙura, yana yi yana satan kallon ta yadda baccin ya yi mata kyau, yadda take fitar da numfashi a hankali. Alamu ya nuna bata ji daɗin kwanciyan ba, baccin da take ba, barin yadda ta yi da fuskarta. A haka ya gama kurɓan kofi ɗin da hannun shi, ya tashi ya kashe duk wutan falon. A hankali ya ƙarasa kusa da ita, ya sa hannu ya ɗauke ta cak. Har zai kai ta can ɗakin sai ya wuce da ita ɗakin shi. Yana shiga ya kwantar da ita akan bed ɗin. Ya rufe ta da blanket, sannan ya tsinci kanshi da manna mata kiss a goshinta, ya shafa gashin kanta. Sannan ya kashe wutar ɗakin gaba ɗaya, shi ma ya hau gado ya kwanta nesa da ita. Bai ɗau lokaci ba bacci ya ɗauke shi shi ma. Sanyin asuba ne ya farkar da shi daga baccin da yake. A hankali ya buɗe idon shi, da mamaki ya ɗaura akan kyakkyawar fuskar ta wacce ke maƙale da shi. Shi kuma hannun shi rungume da ita, zame hannun shi a jikinta ya sauka akan bed ɗin ya gyara mata kwanciya, sannan ya shiga toilet, alwala ya fito ya saka jallabiya, sannan ya hau kan sallaya ya tada sallah. Ko da ya idar ya je ya tashe ta, a hankali ta buɗe idonta ta ɗaura akan nashi, kau da kai ya bar wajen tunda ta tashi. A hankali ta sauka akan bed ɗin. Buɗe ƙofar ta yi ta fita a ɗakin. Tana shiga ɗakin ta faɗa toilet ta ɗauro alwala ta fito. Ta saka doguwar riga da hijabi ta tada sallah. Bayan ta idar da sallan bata koma barci ba, ta yi ta addu'o'inta da karatun Alkur'ani da yake tana da app ɗin a wayanta har garin Allah ya haske. Sannan ta aje wayan bayan ta kashe gaba ɗaya saboda ta san za a iya kiranta, shi sa take kashe wayar gaba ɗaya in ba amfani za ta yi da ita ba ta kunna. Arif ko da ya tashi da safe wanka ya shirya cikin English wear, riga da wando, ya yi mishi kyau sosai, ya gyara gashin kanshi sosai, sai baza ƙamshi yake. Falo ya fito bai ganta ba. Ya fita ɗakin gaba ɗaya, sauka a ƙasan dining ya samu Anni da Ifti suna breakfast. Kujera ya ja shi ma ya zauna ya ce, "Ammi, ina kwana?" Anni cike da fara'a ta ce, "My son, lafiya ƙalau, fatan ka tashi lafiya." Ya ce, "Fine." Arif ya ce, "Fine, Ammi." Sannan ya kalli If da take faman gaida shi amsa. If ta turo baki ta ce, "Ya Arif, yanzu ka daina so na ko?" Dariya Arif ya ce, "Kin taɓa ganin wanda ya daina son ‘yar uwarshi? Ai sai dai ma soyayya da ta ƙaru a zuciyar shi. Kawai na yi busy ne shi sa kwana biyu, amma har gobe ina matuƙar ƙaunar ki, my little sister," ya faɗi yana jan kumatunta. Murmushi little ta yi. "Ya Arif, ni ma ina matuƙar ƙaunar ka." Dariya ya yi, "Yawwa, my girl." If ta ce, "Ya Arif, ina anti ne?" Ami ta ce, "Ke uban wace ce antin taki?" Ifti shiru ta yi tana kallon Arif da shi ma kawai ya zuba mata ido ba tare da ya ce mata komi ba. Nada ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka ta fito ta shirya cikin wata riga t-shirt da skirt da kaɗan ya wuce gwiwarta. Amma ya buɗe ta ƙasa ya kama ta ta sama, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta saki gashin kanta gaba ɗaya ta zubo da wasu gaba ta gyara musu zama a gefe, yadda ka san 'yar ƙasar Indiya haka ta yi, ita kanta ta san ta yi kyau sosai. Sannan ta saka hijab ɗinta ta fito falo, ba kowa a falon. An jera kayan breakfast a kan dining, ƙarasa ta yi ta ja kujerar ta zauna, sannan ta fara breakfast don yunwa take ji sosai. Ko da ta kammala ta je ɗakinta ta wanke bakinta ta kuma fitowa don ta je ta gaishe da su Granny. If ta ce, "Ammi, ba Daddy ya ce min ya Arif yana da mata ba yanzu? Wacce fa jiya ta zo ta gaida ke kika yi mata faɗa, ita nake magana," ta faɗa iyakar gaskiyarta. Daidai lokacin nan da ta sauko a kan upstairs sai baza ƙamshi take, a hankali take takunta cike da kamala. Ɗagowa ya kalle ta don ya san ita ce, duk da tana cikin hijabi ba ƙaramin kyau ta yi ma Arif ba. A hankali ta ƙarasa inda suke, a zuciyarta sai addu'a take da fargaban abin da zai biyo baya. Kanta a ƙasa har ta ƙarasa inda Anni take, wacce tun fitowar ta fara'a fuskar ta ya ɗauke gaba ɗaya kamar ta ga mala'ikan mutuwa. Nada duƙa ta ta ce, "Anni, ina kwana?" Bakinta na rawa. Ammi banza ta yi da ita kawai tana tunanin abin da za ta yi mata don har ga Allah ta tsani ganinta gaba ɗaya. Nada ta ƙara cewa, "Ina kwana, Anni?"
Nada ta ƙara cewa, "Ina kwana, Anni?" Anni cikin ɓacin rai kawai ta watsa mata tea ɗin da ke hannunta wanda bata daɗe da haɗa shi ba, zafin shi yasa ita ma take sha a hankali. Ihu Nada ta saki. Allah ya so bata same ta a fuska ba, a jiki ta watsa mata. Arif da sauri ya miƙe sa hannu ya ɗago Nadara.